Magana akan trigonometric, we serve an example. Kamar yanzu ma muna da, mun sani cewa from trigonometrical identity, tan into a plus b, idan muka ga wannan daidai take rubuta ta haka, muna da tan a plus tan b gaba ɗayansu over 1 minus tan a sannan kuma tan b, haka muke. Saboda haka shi tan 105 daidai take mu rubuta ta as tan 60 degree plus 45, tan 60 degree plus 45. Idan muka ɗauki wannan, shi ma muna da tan 60 plus tan 45 all over 1 minus tan 60 times tan 45. Muna da wannan kamar haka, shi haka yake. Amma but shi tan 60 daidai yake da root 3, tan 45 kuma is 1. Saboda haka ita tan 60 plus tan 45 all over 1 minus tan 60 times tan 45. Kun ga sai mu zuba su, muna da root 3 plus 1 over 1 minus root 3 times 1. Za mu samu haka. Wannan kuma daidai yake mu rubuta shi a root 3 plus 1 all over 1 minus root 3, saboda in muka ce 1 times this is this function. So daga nan sai mu tuna mu recalling ɗin surd properties. Idan muka tuna wa'innan surd, idan kaga an ce a plus root b daidai yake da a minus root b, wannan shine ake nufi surd conjugation. Idan ana da a over root b, daidai yake kace a over root b times root b all over root b. Haka idan ana da a plus root b over a minus root b, daidai yake mu rubuta ta a plus root of b over a minus root of b times, so this one is times, sorry, times a plus root b all over a plus root b. Okay. So saboda haka idan muka ɗauko wannan, saboda haka kaga wannan za mu samu muna da root 3 plus 1 over 1 minus root 3 times 1 plus root of 3 over 1 plus root of 3. So kaga this is equals to root 3 plus 1 in bracket into 1 plus root 3 over 1 minus root 3 into 1 plus root of 3. Yes, saboda haka muke root 3 times 1, muna da root 3, root 3 times root 3 muna da 3, 1 times 1 muna da 1, 1 times root 3 muna da plus root 3. Haka kenan mun buɗe nan, saura ƙasa shi ma 1 times 1 1, 1 times root 3 muna da root of 3, 1 minus root 3 times 1 minus root 3 minus root 3, sannan root 3 times 3 muna da minus 3. So a nan muna da root 3 da root 3 da kuma this, muna da 4 plus 2 root of 3 all over this, and this is going here is going to be minus 2. So saboda haka muna da minus 4 over 2 minus 2 over 2 root 3. Muka yi division on this side, this one will carry here and here.
To this one is going to be 2. So to say this one is minus 2 minus root 3. So thank you for watching.